اللهم
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amma salamu alaikum. Muna yi wa junanmu marhaban lale. Wancan satin mun wa junanmu marhaban lale da watan haihuwar manzon Allah. Rana ta haihuwar annabi mun mata lale, kuma mun ji tun daga asalin samuwar hasken manzon Allah, wanda an gaya mana asalin samuwar hasken annabi Muhammadu ya samu ne daga hasken zatin Allah. An gaya mana wannan hasken na manzon Allah daga shi ne Allah iraba iya hasken da ita dukkanin sauran halittu da hasken annabi Muhammadu. An gaya mana mun ji yadda hasken manzon Allah irin ka ɗaukaka, ina tafiya, ina tafiya, ina tafiya, daga zamani zuwa ma a tsatso mai tsarki zuwa mahaifa tsarkakakkiya, har aka zo kan mahaifin manzon Allah Abdullahi. Wai mahaifin Abdullahi wane ne shi? Wani kamili ne wanda Allah ya tsarkake asalin nasabarsa. Allah bai taɓa nasaba cikakkiyar nasaba irin nasabar iyayen manzon Allah ba. Ba wanda a cikinmu za ka ƙidanya iyayensa ɗaiɗai mutum 12 ba a samu matsala ba, babu. Amma annabi Muhammadu an ƙidanya iyaye ɗai-ɗai-ɗai har guda 500 cif, ko mace ɗaya ba a samu matsala da ita ba. An gaya mana ya aka yi haihuwar ta manzan Allah, wata irin haihuwa ce, ko ce samun ciki, wani irin samun ciki ne wanda duniya ba ta taba ganin irinsa ba. Sai wani ya ce kai waya aka yi ne, an tsawaita, an fifita san manzan Allah, ko an kai annabi dan a'a ba a kai ba ne. Me aka ce ne? Annabi an gaya mana cewa a gaje can wajen abuwa yadda an gaya mana iyayen manzan Allah yadda aka cewa dukkan dabbar da take ta kurin shi, kowace dabba sai da ta yi magana. Kana shigowa ta ce mai gida sannu da zuwa, inda ya ma bishara ka san an samu cikin annabi Muhammad yau, sai ka ji ta ce shi ne shugaban duniya, shi ne fitilar alin duniya, shi ne kaza, shi ne kaza, hannanan ne da ubangijin Ka'aba, shi ne shugaban duniya da lahira. Ka sani dabbobin dawa burge shi. A wata aya da muke ta faɗa da ke cewa sibgatan lako wa man ahsanu min Allahi, ga dai rinin Allah, ga yadda Allah yake kalarsa, wa ya fi Allah iya rini?
Ne mutum.
In kana so ka faɗa to kalli annabi Muhammadu. Allah bai taɓa kyakkyawa ba in ba Muhammadu ba. Duk wanda ka jingina shi da manzon Allah sai ka ga bala'in mummuna ne. To ba ce sai da Aisha ta taɓa jazaba ba, ta shigo ta ce da manza, tana ganin annabi ya shigo, ta kalli manzan Allah ta ce kai ya Rasulullah, ina ma zan ga Yusufan nan da mata suka yanka hannu su, wai saboda tsabar kyansu har sun yanka hannu su ba su iya jin zafi ba, ina ma zan ga Yusufan nan. Annabi ya san abin da take nufi. Ta ce sai ta ga goshin annabi yana gumi, yana gumi, yana motsa manzan Allah. Can an jima ce Aisha kinga, yana buɗe tafin hannunsa sai ta kalla, sai ta ga mutum ina wulƙawa a cikin ta wannan ya Rasulullah, ya ce ai Yusufa ne da ke tambaya. Ta ce wallahi wallahi Yusufa bai kai tafin hannunka kyau ba. To wannan annabin in dai dan kyau ne zo ka so annabi Muhammad, in dai kana son abu mai kyau. Shi yasa Shehu Ibrahim ke cewa uritu bi khairil khalqi khaira mara'i na fashakka wal aswa wa kulli mira'i wa hayyajani shauqi wal mahabbata warana wa arrakani izna ma ahli kibari. An nuna manzan Allah uritu bi khairil khalqi, An nuna mabibicin halittar nan da na gan shi gaba ɗaya ko? Ta ijan na shakka. Har sai kore duk wani kokwantar a ɗauni da annabi ta ya kore shi. Wal aswa da wani mummunan abu ne duk ya kore, in dai ka kalli manzon Allah to daga ranar kai da bakin ciki ka daina. A to ai za ka gane ashe samun annabi shine mafita duniya da lahira.
Na'am Shehu.
Samun annabi shine samun Allah. Haka ne? Don ka samu annabi me kake nema? Wa kuma zai bata ma rai? A to haka kawai? A to sai kore mu duk wani wa kulli mira'i da dukkanin jayayya. A'a, daga yau na daina jayayya in Allah ya sa in kalluwa ne sai ga ba abin kallo in ba manzon Allah ba. Mun sha faɗa ko? Saboda kyan annabi Muhammadu masu siffantawa sun kasa faɗar siffar yadda kalar annabi take. Sun rikice ba za su iya ba. Jaske ne kawai mai macuɗanyin launi ne. Ko? Mai macuɗanyi kuma ce in an zo sifa a ce shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, shi ba ƙato ba, shi ba siriri ba, to ya yake ne? Eh? To an ce wanga ce mutum wai wankan tarwaɗa wai yaudararsa kai baki ne kawai. Haka suka ce ko? Eh? Tsoron sai yake ji ko to? Kaka faɗi kalarsa kawai shi ne, kawai a ce ba zai faɗi ba ne. Mun sha ba da misali. In ka ce kai gajere ne dukwar, sai ka ce kai annabi ya fi ni tsayi. To sai ka ga in an to za a shiga ƙofa a shiga gida, sai kai gajeren sai ka sunkuya, wai za ka buge in baka sunkuya ba. Shi da kake ga ya fi ka tsayi kuma sai ya wuce bai sunkuya ba, to ya dogon a nan. Eh? Shi yasa sanda annabi ya yi hijira ya koma Madina, sai wani bai hude ya ce sai fa na kunyatar da shi. Sai ya kalli annabi ya je ɗauko aka yi ɗinki, kamar in zai sa inci 30 sai aka sa inci 15. Kaga rabi. Sai ya ce ya Muhammadu, saboda garinmu ga yadda yake, ga yadda ke nema hadiya ya Rasulallah ta tufafi ka sa. Annabi bai buɗe ba sai ce na gode. Sai ga mutum ya zauna yana so ya ga an sa ko? Alimun bisirrin gaibi. Sai tashi sai ya shiga gida. Yana zuwa ije ya sako wannan gajerun kayan. Wannan mutumin sai ga shi a rayuwarsa gaba ɗaya bai taɓa ganin ɗan adam ya sa tufafi ya yi mai kyau kyau da cif irin wannan kayan da ya kawo manzon Allah ba. Sai ran sai ɓaci. Sai koma. Yana komawa sai je ininka ninkin ba ninkin inci 60 kenan. Kagan ya sa zai ja ƙasa yau annabi dariya. Yana zuwa ya ce ya Rasulallah, wannan tufafin na kama wancan da na ga sai na ga kamar na rage tsawon. Sai manzon Allah ya ce na gode. Yana karɓa ije isa ka sai ga wallahi sun fi wancan kyau. Sai ya haƙura. A gashi na kuna da la'ili ne ko walam yakun ma shi ahadu yinsabu illa duli illa ɗalibu sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa ganin mutum da ake dangana shi zuwa tsawon kawa da tsawon sai ya tsayi ba. Ya zo jikin manzo Allah sai annabi ya fi shi tsayi. Ya suku sahaban wal mala'iku tatba'u. Shi in ya tafi sai ka je na kallu zari lil mala'ikati. Ku bar bayana dan mala'iku ku yi gaba, ku yi gaba. Amma in ya saka mutum 1000 barkatai a gabansa, da ka ji tafiya kana waigawa sai ka ga ai na gaba ya kamata a fara ganowa. To da ka kalla sai ka ga annabin ake fara ganowa. Wai ashe ba wani gaban manzon Allah. Wa akwai ne? To ashe to